Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 22 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tun wannan lokacin bai ƙara ce min komai ba sai zaman doya da manja da muke. Sai ya kwashe kwanaki baya gidan, sai ya ga dama zai dawo, idan kuma ya dawo baya daɗewa zai fice. Ni ma hakan ya fiye min daɗi don ba matsi ba tsangwama, ba warin taba ba na giya. Sai in yi na a falo na gidan hankali na kwance. Abinci dai da maman biyu ta sa mai doka ina samu, sai dai ba mai daɗi ba, amma ina ci ina ƙoshi. Ranar nan ina zaune a falo ina kallo sai gashi da Liliya yana gaba tana bin shi a baya da katon akwatinta, suna ƙoƙarin shigowa da shi. Wa ashe auren bariki suka yi. Yan giya yan uwansu suka ɗaura musu aure a can mashayarsu. Ko kallo na ba su yi ba, suna ƙoƙarin shigewa da kayan nata. Ina zaune ina kallon ikon Allah. Suka shige ɗakin shi da kayan. Can sai gata ta fito ta buɗe munafikin mayafin da ta rufe fuskarta da shi. Ta ce, kewa kike da suna? Ina son faɗa miki ba na son ganin ki a falon nan. In dai mai gidana yana gida, in dai ba kiran ki aka yi ba. Na ce, ke kuma asuwa ɗan wake a hotel? Ta ce, ni a matar gidan. Idan an ce min karuwa, idan da an ce min karuwa, to yanzu na zama matar gida, sai a nemi wani suna kuma a canza min ko? Ya wuce a kira ki da kilaki ko mai daduro, dan sunan da ya dace da ke kenan, dan kin fi cancanta da shi. Shi ne ya fito yana cewa, baby, na faɗa miki ba na son kina shiga sabgar yarinyar nan. Da ita da babu duk ɗaya a gare ni, tana zaman cikinta ne. Saboda ga ta nan shi na ce ta zauna. Ke ma kin san wannan ba aji na bace, kawai dai matsala aka samu aka aura min ita. Amma wannan ai bata wuce yar aiki a gidana ba. Na ce an dai ji kunya wallahi, tunda daduro aka fake. Ai ko an ci baya wallahi. Ya balla min harara da jajayen idanuwan shi. Ya ja ta suka shige, ina ji suna dariya a ɗakin. Ga kiɗa na tashi, ina daga ɗaki na bakin ciki duk ya cika ni. Haka dai muke zaune a gidan ba ruwan shi da ni, ina kallo za su sayo abunsu su zauna a falo su baje su cinye, in an rage kuma a zubar a shara. Ko ta dafa da kanta a gidan su ci wanda suke so. Ina gani za a juye a zauna ana wani ci, yana bata a baki tana bashi. Ranar nan suna zaune a falo suna shakiyancin su. Na same shi a falo, suna gani na ta wani shige mai jiki, shi kuma ya wani murtuke fuska. Na ce da shi, yaya, abincin da ka saya min ya kare tun kwana 2 da ya wuce. Ya ce, to me kike so in yi miki? Sai ki je gidanku a baki, dan ni ba dole ba ne sai na baki tunda baki jin magana ta. Ita kuma ta wani dago ta harariyan ta ce, ke ba na faɗa miki kada ki ƙara kula min miji ba in ina nan? Shine dan mai tayarin taki zaki zo ki wani yi mai magana ko wake mai yayi ina ce. Na ce, ke tsohuwar kilaki, ki rufe min bakinki, da ke nake magana da zaki sako min baki. Tsawa ya daka min ya ce, duk ranar da na sake jin kin kira min mata kilaki sai na halaka ki a gidan nan. Kallon mamaki na bishi da shi ina cewa ai akwai Allah yana sane da komai da kake yi min, shi zai saka mun. Ban ƙarasa ba ya bige min baki haɗi da wanka mini mari. Abin ya yi mini yawa, ga ciwo ga yunwa, ga 'yar zamar dadiro ta zo ta kankane min gida. Ga miji da shi da babu duk ɗaya ne a gare ni, bai san ci na bai san sha na ba ko ciwo na. Ga shi har lokacin maman Biba ta zo gidanmu ba, ni kuma ban fita ba. Dan da zarar na fita da ya dawo take faɗa mai, ya same ni ya ta jibga har sai ya ga dama zai bar ni. Suna zaune falo sun sayo kaji gasassu suna ci, ga kayan shaye-shaye nan mai sanyi a gaban su. Suna shan wasu. Kayan abincin da maman Bi ta bani duk sun kare, ban da komai da zan yi dabara. Ɗan kitson da nake yi ya hana ni ana cika mishi gida. Jin motsin sa a falo da dariye-dariyensa ya sa ni fitowa. Na same shi. Da farko da ne magana tamkar bai ji ni ba, sai da na ƙara cewa, yaya, wurin ka fa na zo. Tun jiya ban ci komai ba a gidan nan. Sai lokacin ya ɗago ya dube ni, ya min wani irin kallo. Ga Liliya tana kwance a jikin shi. Ido ya zuba min, na sake cewa tun jiya da safe ban ci komai ba a gidan nan. Liliya ce ta sake kwanta mai a jiki tana wani iri da idanuwanta. Ya ƙarfin halin sakinta ta ɗan ɗaga mishi jiki. Ya ce, me kika ce?
Baki ci komai ba kika ce ko me kike faɗa ne? Irin bai ma san ina magana ba. To me kike jira da baki dafa ba? Nace wanda ka saya min ya ƙare. Kallon ta ita kuma sai wani juya idanuwa take yi. Yace baby, kin san ba a horo da yunwa, a bari ta dinga dafa abinci tunda akwai shi. Ke kuma ba damuwa kika yi da dafa ba. Sai da ta wani ya mutsa fuska ta ce a bata ba dan halinta ba, dan albarkacin wannan bebin da ke jikinta. Tsayawa ne ina musu kallon mamaki. Abincin ma da zan ci sai ya nemi yardar karuwarsa, idan ta yarda sai a bani in dafa. Ganin ban wuce ba yasa ya ce baki ji ba abin da ta ce, kin ci albarkacin cikin jikinki. Ta ce i dan kuwa bebin diya ne, kin ga kuwa ba za mu bar shi da yunwa ba ko? Ki je mana, ya daka mini tsawa yana hararata. Wai na wuce mana tunda an bani. Na kalle shi na ce haba yaya, ka ji tsoron Allah. Yanzu cikin daren nan ƙarfe 10 ta wuce shine za a ce in je in dafa abinci in ci? Zuba min ido yana kallo na da idanuwan shi da suka yi ja, amma ya kasa faɗin komai, sai bi na yake da kallo. Sai a lokacin Liliya da ke jin mu ta ɗago jajayen idanuwanta da suka rine ta ce wannan abin da muke ci kike so a baki ko menene? Ka san me ciki da kwaɗayi, saboda kamshin da nake ji dama shi ya fito da ni daga ɗaki, shi nake son in ci. Saboda a tsabar yanda nake jin raina ya biya da abin da suke ci. Kallo na Liliya ta yi ta ce in dan wannan kike yi wa, to wallahi kwalilanki, dan ba za a baki ki ci ba. Saboda na ga sai wani kallon leda kike yi. Tsayawa ne ina kallon su, na ma rasa me zan ce. Kofar da aka turo ne yasa ni juyawa, ba ni ba har su sai da suka juya suna kallon ƙofa. Ba kowa ba ne illa ya Sa'adu ya shigo gidan, fuskar shi a daure da alama har yanzu yana jin zafin mai gidan. Tunda ya sallama ya shigo gidan, jikin shi ya bashi cewa akwai wata tsiyar da ake shukawa. A hankali murya a sanye na gaida shi, saɓanin yanda na saba gaida shi a baya idan ya zo gidan. Tambaya ta yake a gaggauce yana kallon inda suke zaune cikin hasala. Me ya matsalar Safiya, me suka yi miki ne? Ganin shi yasa kukan da ban yi niyyar yi ba ya zo min a lokaci guda. Durƙusa ne a gaban su ina tsananin kuka kamar zan sume. Ya Ahmad ne yana daga zaune zuba min idanuwansa da suka yi jajir, ya kasa faɗin komai. Kunshin naman kazar da ya rage, domin guda biyu suka siyo, wanda bai taba ba shi ya miko min yana faɗin in dan wannan kike yi wa kuka dan ba baki ba, gashi nan ki je ki ci. Baby, bari zan saya miki wani kafin mu kwanta. Ban karɓa ba, kuka kawai nake yi. Ya sake cewa karɓi ki tafi ki bani wuri, kukan nan ya ishe ni haka. Ya Sa'adu ne ya ce Safiya, in nama kike yi wa ki karɓa, gashi nan ya baki. Dan tsagaita kukan da nake yi nace yayi tun jiya ban ci komai ba a gidan nan. Na faɗa mishi ya ce wai wannan ta bani abin da zan dafa in dafa. Dan Allah yaushe a cikin daren nan zan dafa abinci, ina jin yunwa har na ji. Na juya ina fuskantar shi nace yaya, ina cikin wata babban matsala da tashin hankali da ban taɓa tunani ko tsammanin zan shiga ciki ba. Yaya Sa'adu, ka maida ni gida, in yanka ni baba zai yi, gara ya yanka ni da in zauna gidan ɗan ƴan uwar shi. Sai dai ya yanka ni, dan ko dabba aka ɗaure a cikin gida ana bata abinci ta ci, balle mutum. Yaya Sa'adu, kai da nake jin sauƙin rayuwa a gurinka, kai ma ba zuwa kake yi ba, maman biyu ma ta ɗauke kafarta, ban san dalili ba. Ita ma bakin ciki ne da takaici na san ya sa ta ta ɗauke kafarta daga zuwa duba ni take yi. Ba wanda yake zuwa duba ni a gidan nan sai yau da ka zo. Ya tausaya min sosai ya ce ki yi haƙuri Safiya. Tun jiya na dawo, mota ta ce take da matsala, na tsaya in gyara. Da na dawo ne nake tambayar momi ke sai take faɗa mun wai kina nan da ciki kuma kuna samun matsala. Ya juya wurin ɗan uwan shi yana cewa yanzu kai rayuwar da ka zaɓa kanka kenan. Ka ɗauko karuwa har cikin gidanka na sunna kuma kana fifita ta sama ga da matarka. Yaushe zaka girma ka san ana mutuwa a yi hisabi? Wai har a ce ka ce matarka sai wata karuwa ta zaɓa mata abinci ta bata tukunna za ta ci, ita kake wulakantawa haka? Wannan matar banzan da ka ɗauko ka kawo mata gida fa, a matsayin me take yi ita? Har za ku haɗe kai ku riƙa cutar da ita. Yanzu baka jin nauyi da kunya? Kana ciyar da matar banza abin da kake so, ka kasa ciyar da matarka ta sunna. Ga ciki, ga bakin cikin ka, ga yunwa, ya kake son ta yi? Tsawa ya daka mai ya ce ya ishe ka haka Sa'adu, ya isa haka. Gidanka ko gidana, sannan matarka ko tawa, kuma wannan ka daina kiranta banza don ita ma matata ce. Mata fa ka ce, Yana kallon shi yana tafa hannu yana yi mata wani irin kallo. Wannan ce matar taka? Tun wuri idon ka ya buɗe akan wannan. Ya nuna Lili ya ce, wannan kadangaruwar bariki masu yi wa mutum shigo-shigo ba zurfi, yanzu ka dubi wannan yarinya. Wa take da shi a garin nan bayan mu da kowa? Ba ta da kowa, Allah ne gatanta, sai kuma mu. Amma ji yanda kake mata horo da yunwa. Ni ce na katse su na ce, yaya, ban san ya zan yi da matsalata ba, ya zama wajibi na zubar da cikin nan da yake jikina. Gabaki ɗaya suka dube ni. Na ce shine kwanciyar hankali na a yanzu. Ina ni kaɗai maya na cika, ballantana mun zama mu biyu. Na san idan na zubar ina da damar yin wasu abubuwan. Ban kai ga faɗin abin da zan faɗa ba sai jin yaya Ahmad nai. Ya ce, in dai kika sake kika zubar da cikin nan, to a bakin aurenki. Wani irin kallo ne mai na juya ina fuskantar shi. Na ce tsoron mutuwar aure na ba shine zai hana ni fitarwa ba. In dai zai kawo mini kwanciyar hankali. Matsala ta guda shine babba, dan na san ba zai bar ni in zauna mai a gida ba, dan ya rantse akan hakan. Tausayi na ne ya kama shi, bai san lokacin da idanuwan suka kawo hawaye ba. Ya kalli wannan shi da yake a hasali shi ma yana sauraron mu. Wani kallo yake min ga alama ta yunwa tare da ni da rashin kwanciyar hankali. Kai ba shi ba ma, duk wanda ya gani sai ya tausaya min saboda na yi kankanta da shiga irin wannan rayuwar. Shi kanshi lokaci na farko da ya dan tausaya min kenan a gidan. Don wannan shine lokaci na farko a rayuwar shi da ya ji tausayi na. Shi ko ya Sa'adu wani irin raɗaɗi da ɓacin rai ya dinga ji a zuciyar shi. Ji yake kamar ya same su ya ta dukansa a lokacin. Dan yana tausaya min. Yana so a bani kula yanda ya dace, amma wannan shi ya ƙi ya saurare shi. Gani na da ta cikin wannan kuncin fa, ga ciwo, ga yunwa, ga bakin ciki, komai duk ya tara min. Kasa jurewa yayi na gani na cikin wannan halin, kawai ya fita daga gidan. Ban san abin da yasa kike son haɗa ni da ɗan uwana ba, a dalilin ki ba ma shiri kwata-kwata. Liliya ce cikin haɗi ta ce, munafurci mana munafuka, wai har da cewa za ta zubar da ciki. Da da aka ce ki zubar, uban wa ya hana ki? Ke ki rufe mana baki, ba da ke aka kasa ba. Ki bar shiga cikin zancen da ba naki ba. Nan ta baki ta kaure tsakaninmu, don ba zan iya mata duka ba ne, da na yi mata don ta fi ni ƙarfi, ga tsayi ga komai. Kawai daurewa nake ina mayar mata da martani. Shi ko gogan taba ya jawo ya dinga kunnawa yana zuƙa yana fesarwa da hayaki. Kwakwalwar shi tana caji yana neman mafita. Ya Sa'adu ne da ya same mu haka da kayan abinci niki-niki, ya zani zuwa ɗaki na ya bani magana da kalamai masu kwantar da hankali. Ya ce, Safiya, na fahimci matsalar ku. Muddin bai daina hulɗa da matan bariki ba, ba za ku samu zaman lafiya ba. Ne muke alkawari zan kula da ke da abincinki da kuma abin da ke cikin ki har ki haihu. Ba zan taɓa baki ki kwana da yunwa ba. Kin ji? Safiya, ban san abin ya kai haka da shi ba. Har yana horon ki da yunwa, ga kuma karuwa ya ɗauko miki a gida. Nan da ya sa ni a gaba har sai da ya ga na ci abincin da ya sayo min. Sai dai na kasa cin abincin sosai saboda yanda ciki na yake kullewa sosai. Ya rasa abin da zai yi ya fice ya haɗo min ruwan ti mai zafi. Shi na samu na ɗan sha a lokacin, sai kuma na fara sheƙa amai. Yana ta faman yi min sannu. Waya ya ɗauka ya kira Habiba da sai ya kirawo Habiba ya ce ta zo ta kwana da ni. Shedaniyar ko bata san yana kulle da ita ba ne, jira yake ga hankalina ya kwanta ya koma kansu. Sai cewa ta, amma wannan abin da kake mata bai yi ba wallahi, ku ne kuke ƙara shagwabata take yin abin da ta ga dama. Sadiya ce ta zo don Habiba ta yi kanta yana ciwo, ba za ta iya ba. Sadiya ta tausaya min sosai ta ce, ba ki da lafiya haka amma ba mu sani ba. Daga kuma suna zaune shi da Liliya a can falo. Suna zaune inda suke, ya Sa'adu ya fito ya bar da Sadiya ta taimaka min ya dawo wurin su falon. Liliya ta san halin sosai, bai ɗaukar raini, tun farko ya tsane ta sosai don bai son tarayyar ta da ɗan uwan shi. Ahmad, har yaushe zaka zauna macen banza ta dinga juya ka a gidanka tana yi wa mutane iko haka? Na tausaya a rayuwarka da ka kare a gindin wata matar wacce duniya ma ta gama yayinta. Ta san halin sarai, tana son magana tana gudun jibga. Ya ce idan matar nan bata bar gidan nan ba sai na sa an ɗaure min ita a garin nan. Faɗa yake yana zaraye idanuwa, ta san halin shi ba shi da dama. Ba damar ta magana jikinta ya gaya mata. Saboda haka ta tashi ta miƙe ta shige ɗaki kawai. Nan ya zauna yana Yi mishi magana, nasiha nasiha, faɗa faɗa. Ƙarshe dai ya ce wai yayi kuskure zai gyara. Amma zancen Liliya ta bar gidan bai taso ba. Shi kanshi fa ba daɗin ta yake ji ba, dan ta ishe shi, ta gundure shi a kwanakin nan da suka yi. Amma kamar jaraba ba zai iya rabuwa da ita ba. Shi kuma yau ya kafe akan lalle sai ta bar gidan tunda ba auren ƙwarai suka yi ba. Ta ce ya ce Safiya ba za ta zauna da wannan 'yar duniya a gidan nan ba, kaji na faɗa maka tun wuri ka san abin yi. Ya san ya Sa'adu ya fi shi zama ɗan duniya, sai ya dafe kai ya rasa abin yi. Muna ɗaki muna jin baɗagalar da suke kwasa a tsakanin su, jikina ya yi sanyi, wai ni ce ake nema min mafita. Tausayin kaina nake ji, na tuna yadda nake cikin yan uwana, gashi an kawo ni nan ba ni da maraba da babu. Hawaye ne ya wanke min fuska, ita ma Sadiya da ke jin faɗan da suke yi kuka take yi. Ƙarshe dai shigewa ya yi bar ƙanin nashi a falo yana faɗa. Ɗakin ya shigo wurin mu ya kalle ni. Ya tausaya min sosai. Ya san duk mahaifiyarsa ce ta jefa ni cikin wannan halin. Dan ta san halin ɗan nata sarai, amma ta nace sai ya aure ni. Ta san a zuri'arta babu wanda zai yadda ya auri ɗanta, amma shine ta zo ta lulluɓe abubuwa. Aka aura mata, aka aura wa ɗanta ne aka kawo ni, gashi nan ina cike da kuncin rayuwa. Ya sanya za a yi karama da ni na iya gyara wa mutum mai shekaru 30 da sama da wannan rayuwar. Ai sai a hankali. Cewa yi Safiya ni zan tafi, dare yayi. Na yi alkawarin da sannu zan dinga warware kowace irin matsala a rayuwarki. Muddin ina raye, ko ina gari ko bana nan, tamkar kanwa kike a gare ni wacce muka fito ciki ɗaya. Mijinki ya yi nisa sosai a bariki, sai addu'a a lamarinsa. Ya mana sai da safe yana masadiya tuni da tabbatar da na ci abinci da safe na sha magani na. Bayan tafiyar shi muna jin yadda suke ta faɗa da hayaniya a ɗakin sunan Sadiya ke ƙara faɗa mun ko wace ce Liliya da halayenta da kuma halayen yayan nasu da abin da ya sa uwarsu ta auro mishi ni ɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.